Sunana Hajara Aliyu, ga takaitattun labaran Channels na safiyar yau 25 ga watan Disambar 2019. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aike da gargaɗi ga masu tada ƙayar baya, 'yan ta'adda, 'yan fashi da makami, da masu garkuwa da mutane, har ma da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa da su tuba ko kuma su fuskanci fushin hukuma. Gargaɗin na ƙunshe ne a cikin saƙon da shugaban ya aike wa al'ummar ƙasa a jajiberin ranar Kirsimeti. A wani labarin kuma, a jiya ne tsohon mashawarcin shugaban ƙasa akan harkokin tsaro, Kanar Sambo Dasuki, ya shaƙi iskar 'yanci bayan shafe shekaru 4 a tsare har kafin a kammala sauraron shari'arsa. Umarnin da Anthony Janar kuma ministan shari'ar ƙasar nan Abubakar Malami ya bayar ne ya kawo ƙarshen tsarewar da hukumar tsaro ta DSS ke yi wa Kanar Dasukin. A wani labarin mai nasaba da wannan kuma, jagoran juyin juya halin Najeriya Omoyele Sowore zai yi shagulgulan bikin Kirsimeti tare da iyalansa, inda shi ma hukumar tsaro ta DSS ɗin ta sake shi. Dandazon manema labarai ne suka yi ca akan Sowore domin neman jin ta bakinsa game da dalilan da suka kai ga sakinsa. Daga ƙetare kuma, kwanakin da aka shafe ana zanga-zanga a India ba su wani tasiri ba wajen sauye ra'ayin gwamnatin ƙasar game da wata dokar zama ɗan ƙasa mai cike da kace-nace. Hakan na zuwa a daidai lokacin da gwamnatin ƙasar ta amince a gudanar da sabuwar ƙidaya da za ta samar da kundin bayanan dukkanin mutanen da ke zaune a Indiya. Daga duniyar wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta yi rashin nasara a ƙorafin da ta ɗaukaka game da jan katin da aka bai wa ɗan wasa ta Heung-min Son a wasan da ta sha kashi a hannun ƙungiyar Chelsea da ci 2-0. Takaitattun labaran Channels kenan, sunana Hajara Aliyu.